Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Lashmin ta dubi Safwan bin Ma'aruf ta ce, "Karanto min shari'ar farko na ji, a kuma shigo da wanda ya kawo ƙarar da kuma wanda ake ƙara." Kurji wannan umarni sai Safwan ya miƙe tsaye ya je bakin ƙofar da ake shigowa da masu shari'ar ya ce, "Ina attajiri Huzulu da kuma saurayi Amzat, a shigo da su." Nan take sai ga wani dogon mutum ma'abocin kwarjini a cikin sutura masu tsada ya shigo cikin fadar, fuskarsa cike da annuri. Kallo ɗaya in za ka yi masa kasancewa babu wani abu da yake damunsa a rayuwa. Wanda ke biye da shi kuwa wani matashin kyakkyawan saurayi ne wanda kana yi masa kallo ɗaya za ka gane cewa in ba don talauci ba da bai kasance ramamme ba, kuma da kyawunsa ya ninka hakan sau uku. Kai daga nansa ka san yana fama da aikin wahala kafin ya samu abin da zai kai bakinsa. Biye da waɗannan mutane biyu dakarun fada ne, ko da Gimbiya da wannan matashin saurayin mai suna Amzat suka haɗa idanu a karon farko, sai kowannensu ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Cikin hanzari Amzat ya sunkuyar da kansa ƙasa don kada ƙurawa Lashmin idanu ya zama laifi a yi masa wani hukunci akan haka. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka gurfanar da attajiri Huzulu da saurayi Amzat a gaban Gimbiya Lashmin. Nan fa fadar ta yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Sai da Lashmin ta ƙare wa attajiri Huzulu da Amzat kallo, ta yi nazarin su sosai, sannan ta dubi Safwan bin Ma'aruf ta ce, "Kafin a gabatar da wannan ƙarar, ina son a yi mini bayani akan matsayin wanda ake ƙarar da wanda ya kawo ƙarar. Ina son na san sana'o'insu, mu'amalarsu da mutane da kuma inda kowannensu ke da zama." Kuda haka sai mamaki ya kama gaba ɗayan jama'ar da ke cikin fadar, hatta manyan alƙalai kuma na dukkan kotunan ƙasar, saboda wannan wani sabon salo ne bisa tsarin shari'ar ƙasar Lashmin ta zo da shi. Mai gabatar da ƙara Safwan bin Ma'aruf ya juya ya fuskanci Gimbiya Lashmin ya ce, "Da farko dai shi wannan attajirin wanda kowa a garin nan ya sani da suna Huzulu yana zaune ne a unguwar Sarakai, kuma ba shi da wata sana'a wacce ta wuce siye da siyar da gidaje da kuma bayar da hayar gida ko gona ko rumfar kasuwa. A cikin wannan birnin namu na Misira an tabbatar da cewa ya fi kowa yawan gidaje da gonakai da kuma rumfunan kasuwa. Don haka ko sauran attajirai masu yin harkokin fatauci kalilan ne suka fi shi yawan tsabar kuɗi a hannu a ƙasar nan gaba ɗaya. Shi kuma wannan saurayi mai suna Amzat ba shi da wata sana'a wacce ta fi dakon tubalin gini. Yakan je ya nemi aikin dakon tubali yana kaiwa inda ake gini a biya shi. Wannan ita kaɗai ce mu'amalar da ta haɗa shi da mutane. A kullum idan ya tashi daga aiki da yamma, da zarar ya wanke jikin shi zai tafi zuwa can gidansu wanda ke kusa da gidan attajiri Huzulu ya kai wa mahaifiyarsa abincin da za ta ci. Ita da wannan mahaifiya tasu ta kasance tsohuwa tukub, saboda tsufan nata ba ta gani da idanunta kuma ba ta iya taka ƙafafunta. Ko kewaye za ta shiga sai dai Amzat ya ɗauke ta a hannayensa ya kai ta. Ko da Safwan ya zo daidai nan a bayaninsa sai Gimbiya Lashmin ta ɗaga masa hannu kuma ta tare numfashinsa tana mai cewa, "Me yasa kake wuce gona da iri akan bayanin Amzat? Amma sa'ad da kake bayanin attajiri Huzulu sai ka takaita, ko me yasa?" Kurji wannan tambayar sai idanun Safwan suka zazzaro. Gaba ɗayan jama'ar da ke cikin fadar ma sai suka kama muzurai. Shi kansa attajiri Huzulu sai da ya fiƙe-fiƙe shi ya kama muzurai yana mai ƙus-ƙus. Gimbiya Lashmin ta gyara zama kuma ta gyara murya sannan ta dubi Safwan ta ce, "Tsakanin attajiri Huzulu da saurayi Amzat waye ya kawo ƙarar wani?" Safwan ya ce, "Ubangiji Dullas ya taimaki Gimbiya. A yaro Amzat ne ya kawo ƙarar attajiri Huzulu." Kurji haka sai Lashmin ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai dama abu ne mawuyaci attajiri ya kawo ƙarar talaka, sai dai talakan ya kawo ƙarar attajiri. Saboda har kullum talaka ba zai iya danna haƙƙin attajiri ba, tunda an fi shi sanin komai da kowa kuma an fi shi kima da daraja. Maza a karanto min wannan ƙarar domin a dukkan alamu zan yanke hukunci a cikin ƙanƙanin lokaci."
Ko da jin wannan batu sai hankalin attajiri Huzulu ya dugunzuma ainihin, ya buɗe baki kamar zai ce wani abu, amma sai Gimbiya Lashmin ta yi masa nuni da ya shiru. Ta ce, "Kai, ba a magana a gaban kotu face an baka izinin yi." Cikin alamun kunya da rashin gaskiya attajiri Huzulu ya shiru yana mai sunkuyar da kansa ƙas. Mai gabatar da ƙara Safwan Ibn Ma'aruf ya gyaran murya a lokacin da fadar ta yi tsit tamkar ruwa ya ci kowa, sannan ya ce, "Saurayi Amzat yana ƙarar attajiri Huzulu akan cewa ya ƙwace masa gidansa na gado wanda mahaifinsa ya mutu ya bari a matsayin bashin da yake bin mahaifinsa bayan mahaifinsa ya mutu. Baya ga wannan gidan akwai rumfunan kasuwa guda uku wanda ya ce tun kafin mahaifin Amzat ya mutu ya bashi su jingina, kuma bai dawo da kuɗin da ya ara ba har ajalinsa ya cika. Bayan rumfuna uku akwai babbar gona guda ɗaya wacce ke can kusa da kogin Luzim a bayan gari. A yanzu haka duk faɗin kuma a tsawon shekaru 25 da mutuwar mahaifin Amzat, daidai da rana ɗaya ba a taɓa daina noma a cikin gonar ba, kuma duk amfanin da aka samu attajiri Huzulu ne yake riƙewa. Bai taɓa baiwa mahaifiyar Amzat ko da sisin kwabo ba tun kafin ma ta haifi Amzat, saboda tana ɗauke da juna biyun Amzat da watanni 6 Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa." Kura Safwan ya zo nan a bayaninsa sai Gimbiya Lashmin ta yi sauri ta ɗaga masa hannu ta ce, "Dakata haka, haba, ai wannan shari'ar ta wuce duk yadda nake zato, duk da cewar za mu iya gano mai gaskiya a tsakanin attajiran da saurayin a cikin sa'a ɗaya jal." Ko da wannan batu sai kowa ya kamu da tsananin mamaki a cikin fadar, su kansu manyan alƙalai na ƙasar sai suka kasa gano manufar Gimbiya Lashmin da kuma yadda za ta yi ta iya warware wannan ƙara da kuma dalilin da yasa ta ce za a iya gano mai gaskiya a cikin sa'a ɗaya, saboda ba su ga hujjojin da za ta yi amfani da su ba. Kamar Lashmin ta san abin da ke zukatan jama'a da sauran alƙalan ƙasar, sai kawai aka ga ta miƙe tsaye daga kan karagar mulki, ta tako ƙafafunta ta zo har gaban attajiri Huzulu, ta dube shi a cikin nutsuwa ta ce, "Shin gaskiya ne kana bin mahaifin Amzat bashin da darajarsa ta kai ta gidansa, rumfunan kasuwarsa guda uku da kuma babbar gonarsa da ke can bayan gari, gonar da babu kamarta a duk faɗin ƙasar nan?" Kurji wannan tambayar sai attajiri Huzulu ya gyaɗa kai ce, "Wannan gaskiya ne, kuma ina da shaidu akan haka game da rubutacciyar takarda mai ɗauke da saka hannunsa da kuma saka hannuna akan duk kuɗaɗen da ya zo ya karɓa a hannuna da zummar zai biya ni kafin cikar wani wa'adi na kwanaki, har ajalinsa ya riske shi bai gama biya na waɗannan kuɗaɗen ba. Shi ne dalilin da ya saka na riƙe gidajensa, gonarsa da rumfunarsa na kasuwa." Ko da wannan batun sai Gimbiya Lashmin ta gyaɗa kai kuma ta yi murmushi, sannan ta sake duban attajiri Huzul ta ce, "Shin kuɗaɗen da mahaifin Amzat ya karɓa a hannunka duka ya karɓe su ne a rana guda, ko kuma ya karɓe su ne daban-daban akan kowace ƙaddara tasa?" Huzulu ya ce, "Ai ya karɓe su ne daban-daban. Misali, lokacin da yake son zai gina waɗannan rumfuna na kasuwa, ba shi da kuɗin aikin, sai ya zo wurina na ba shi rancen dinare 240,000 bisa sharaɗin cewa idan ya kammala ginin zai bayar da hayar rumfar. Duk wata zai riƙa bani dinare 50,000 har tsawon wata 6. A sanan ne zai kammala biyana. A watan farko da zai fara biyana wannan kuɗin ajalinsa ya same shi. Tsawon shekara guda ba bani ko kwabo ba. Duk sanda na je wajen matarsa na nemi haƙƙina, sai ta ce da ni ita ma ba a bata ko sisi ba, bata ma san a hannun wa rumfunan suke ba. Ya shugabata, kin ga kenan na tafka asara na tsawon watanni 6, kuma inda kuɗina a hannunsa suke da sun ninka kansu. Bisa wannan dalili ne na riƙe dukkan kadarorinsa a maimakon kuɗaɗena da ya karɓa, na fitar da matarsa daga cikin gidan na zuba 'yan haya a ciki. Dangane da yadda aka yi na mallaki rumfunan kasuwarsa kuwa guda uku shine, bayan ya karɓi wannan kuɗin na farko dinare 240,000, a tsakiyar watan da zai biya ni ya sake dawowa ya ranci dinare 500,000 ya sayi irin da zai shuka a wannan gona tasa wadda ya gada a wajen ubansa, kuma ya biya ma'aikata suka noma ta bisa sharaɗin cewar bayan ya yi girbi zai biya ni dinare 800,000. Ana gobe zai rasu mahaifin Amzat ya sake dawowa gare ni ya ranci dinare miliyan 1 ya sayi raƙuma, alfadarai da jakuna waɗanda za su riƙa safarar amfanin gonarsa zuwa ƙauyuka da birane da ke cikin ƙasar nan, kuma ya biya ma'aikatan da za su yi masa wannan aikin rabin wahalarsu tun ma kafin kaka ta zo. Da sharaɗin wata 2 da shuɗewar kaka zai biya ni dinare miliyan 1.5. Sai da aka yi kaka uku Ba a bani dinare ko ɗaya ba, bisa wannan dalilin ne na riƙe gonarsa ta zama tawa. Lokacin da attajiri Huzulu ya zo nan a cikin dogon jawabinsa, sai kawai aka ga hawaye yana zubowa daga idanun Gimbiya Lashmin. Nan take ta dubi attajiri Huzulu cikin alamun tsananin fushi, tana mai daka masa tsawa ta ce, "Tabbas ka cika shugaban azzaluman duniya. Da farko dai na yarda cewar mahaifin Amzat ya ranci duk kuɗaɗen da ka faɗa a hannunka bisa amincewar zai biya ka kuɗin ruwa. To amma idan aka yi la'akari da irin kuɗaɗen da aka samu a rumfunansa na kasuwa da kuma gonarsa a wannan tsawon shekaru 21, ai ka ci ribar da ta ninka kuɗin da ka bashi sau dubunnai. Kawai don kana bin sa bashin kuɗaɗen da gaba ɗaya adadinsu bai haura dinare miliyan 2 ba, sai ka cinye masa gaba ɗayan dukiyarsa, wacce a halin yanzu idan aka ƙiyasta darajarta za ta fi ta dinare miliyan 500. Sannan kuma kowa a garin nan ya sani kafin ka mallaki rumfunan kasuwa da waɗannan gonaki, baka da jarin da ya fi dinare miliyan 5, amma yau an wayi gari babu mai cinikin gidaje da gonakai wanda ya fi ka a ƙarfin jari. To idan baka sani ba, yanzu ka sani cewa wannan matsala taku kai da Amzat, tun ina yarinya ƙarama na san da ita. An sha kawo wannan ƙarar gaban mahaifina, amma sai wasu daga cikin 'yan majalisarsa su sa a kori ƙarar a baka gaskiya. Ba don komai ba sai don kana bin su zuwa gidajensu a sirrance, ɗaya bayan ɗaya kana shaƙa musu cin hanci da maƙudan kuɗaɗe. Na daɗe ina jiran wannan ranar da zan samu damar cikakken bincike akan wannan ƙarar, na ƙwato wa Amzat da mahaifiyarsa haƙƙinsu, amma ban samu ba sai yau. Ka sani babu cuta babu cutarwa. Ka je ka zo da duk takardun da kuma shaidun bashin da ka baiwa mahaifin Amzat. Shi ma Amzat zai zo da irinsu waɗanda mahaifinsa ya mutu ya bari. Bayan an zo da su, kotu za ta saka a yi lissafi na iya adadin haƙƙinka da ya kamata a biya ka a cikin dukiyar da mahaifin Amzat ya bari. Sannan a yi lissafi a gani tsakanin kai da shi wane ne zai yi wa wani ciko a tsawon waɗannan shekaru 21. Ko da jin wannan batu sai attajiri Huzulu ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu tamkar mahaukaci sabon shiga. Sannan ya kalli Gimbiya Lashmin cikin tsananin fushi da ƙiyayya ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.